Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu, wato Dandalin Masoya. Shi dai wannan shiri Dandalin Masoya, hukumar gidan talabijin da rediyo wato Eagle 24 ita ce ta ɗauki nan kawo muku shi domin yadda za ta ringa kasancewa ko take kasancewa dangane da abin da ya shafi soyayya baki ɗaya. A'a, ta fuskar kawo waƙa ne a fasata, a'a, ta fuskar tattauna da ku ne masu kallon mu da sauraron mu, a'a, ta fuskar amsa sakonnin ku ne ta fannoni daban-daban, domin duka a taru a samo bakin zaren ta ɓangaren soyayya. Wanda yake a wannan shiri akwai yar uwa abokiyar aiki wacce za mu ringa kawo muku wannan shiri tare da ita.
Aisha Abdulmumin.
To sai kuma ni Adam Ɗari inda wanda zan rinka jagorantar shirin a lokuta daban-daban insha Allahu. Masu kallon da sauraron mu, yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan insha Allah. To a yau za mu yi dabdala ne akan wata fitacciyar waƙa wacce ta shura a kunnuwan wato masu sauraro, kuma sannan ta samu sansani na zama da dabdala da gurbi da sako na cikin jiki da kuma harkar zuciya. Wato wanda kowa mun san da dama masu kallon da sauranmu ko riga kun san wannan waƙa, wato wacce jarumi, ficaccen jarumi, mashahurin jarumi a masana'antar mawaka, wato Umar M Sharif ya rera ta. Wannan waƙa ba kowace waƙa bace, ita ce Rayuwa Ta Ke Ce. To a yau insha Allah akan wannan waƙa za mu zagaya mu zagayo, kuma sannan mu ji me wanne irin sirri take ɗauke da shi, sannan kuma meye alfanun da take ɗauke da shi, sannan menene akasin da yake cikinta, wato duka duka dai akan masoya. Malama Hindu, fatan dai kin dai san wakan nan ko?
Sani kai.
To waya wakan nan take ne?
Ina sauraron waƙan nan ko?
Eh.
Wani shauƙi take jefa ni.
To.
Wannan mawaƙi ya yi basira a waƙan nan gaskiya.
Wato abin da na fuskanta a waƙar a farko yana cewa, me ma yake cewa?
Rayuwata.
Eh, rayuwata ke ce, rayuwata ke ce daidai ni ba cuta ba cutuwa. Wato ita wannan waƙa kin ga ɗan nan gurin da i faɗa cewar rayuwa ta ke ce, wato mece ce rayuwa? Rayuwan aka ce rayuwa shine yadda ake samu ake gudanar da sabgogi iri-iri a lokacin da ya cancanta, kuma sannan cikin abin da ake so. Sai ice ke ce, wato shi duka duka rayuwa fa gaba ɗaya ce wai ita ce fa rayuwar fa.
Ƙwarai da Eh mana.
Kyanki ce fa dan Allah na wani tsari. Ha, sai kuma ce ke ce daidai ni ba cuta ba cutuwa. Abinda mutane suke cewa da yan high class, ma'ana yan babban aji. Misali ni idan ina talaka zan ce to ai ni talaka ni ma nake so.
Yawwa.
Kin gane ai, ina mai kuɗi zan ce ai ni yar mai kuɗi nake so, ina dan gidan kaza zan ce ni yar gidan kaza nake so. To wato shine ita kai ce tauhidin sa a guri guda, yake ce mata me rayuwa ta ke ce, sai ƙara da ce mai kuma ke ce daidai ni ba cuta ba cutuwarwa. A matsayin ki na mace, ya kuke ji idan aka ce namiji ya riga ya furta muku wannan abun kai tsaye? Shin a hanta yake tsaya ko kuma a zuciyar ku yake tsaya ko kuma abun kawai kuna jinsa ne yana wucewa ta bayan kunne?
Ya tsaya a hanta.
Eh.
Sannan ya kewayo, ya kewayo, ya tsaya a zuciya.
Na'am.
Ɗungurungun.
Eh, ikon Allah. To mu kuma lokacin da aka ce, duk lokacin da namiji kuka ji ya ce ai ke ce, duk da dai na san da yawan ku ba ku iya yadda da mu, sai ku ce ai haka. Sai ku ce ai haka kuke waye da waye da waye, ko ba ka ba ne ba?
Ƙwarai da gaske.
To amma da yawa fa muna faɗar abun nan da gaskiya. In dai muka ce ke ce, to ke din ce. Sai dai kawai ke ki ƙoƙari mai ki riƙe kambunki cewar eh lallai ki ƙara tabbatar da ke ce.
Kada wata ta zo ta.
Yawwa. To amma a waƙar kamar na ji shi ma ita ma mace ta yi magana ko?
Ta yi magana.
To ita kuma me ta ce masa a cikin waƙar?
Ita ma ta ce rayuwa ta kai ne.
Na'am.
Ba cuta ba cutuwa.
Au, ita ma ta dawo masa da shi kenan.
Ta dawo mishi da
To kin gama a wannan gwadaban kin ga an yi haɗi, an yi haɗaka kenan.
Ƙwarai da gaske, an yi haɗaka.
An haɗa kan An haɗa kan maudu'i guda ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Maimakon a ce lokacin da ya ce rayuwarsa ita ce, ita kuma ta ce a ni ka rabu da ni, ba ta kai nake ba, waye waye waye. Kin gane ai?
Ƙwarai da gaske.
Wulaƙanci irin fansu to ɗin nan.
Eh, ƙwarai.
Sai ita kuma ta karɓa kenan. Ashe ita ma karɓa ta yi.
Ita ma sai ta maida mai da baitin.
To sannan a cikin kuma wani baiti nasa na farko sai ke cewa ki na saka bangon littafi na. Kin gane fa? Wato a cikin wani littafi ne da yake ɗauke da shi sai ya saka a bangon littafi. Kin ga kuma wato duk wanda zai ga wannan littafi me ita ce a farkon littafin, to dole ya ganta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da
Kin ga cewar me ta wuce yadda ake tunani kenan ko? Sai kuma cewa me? Sai kuma cewa wanda yake ɗauke cikin labarinsa. Wato a cikin labarin sai ƙara fayyace mana littafin, shi littafin fa ba komai ba ne ba, a'a, rayuwarsa yake sakawa a ciki da duk wani sirrikansa.
Ƙwarai.
To sannan sai ya rubuta wannan littafin mai matuƙar muhimmanci a gunsa, bai saka komai a ciki ba, kawai sai ya ɗauke ki cancan kat, sai ya ɗauke cancan sai kuma limiya ta a ciki.
Dan Allah na wannan ba kamata iya sara masa ba.
Sarawa ma ba ɗaya ba.
Amma abu yana tashi sai ku ce ba haka ba, ba haka ba.
Ai su ɗin ne ba a gane musu.
Mu ɗin da yake nan dake.
Yauwa.
To kar ku manta akwai ƙarin faɗin gushe fa.
A'a.
Akwai ƙarin abin da yake cewa a aurenki ƙarshen lissafi na.
To.
Eh, ki duba fa, aurenki ƙarshen lissafi na, wato shi dukkan wani abu da zai fashe a rayuwarsa fa. Da wane ne da wani zo kaza, a shi burinsa kawai me ya cibin ɗinsa kawai ya riga kawai ya aure ta ko?
Ƙwarai da gaske.
Ya cika namiji kenan. To tsaya ki ji albishirin ki bai fa tsaya nan ba.
A ya cika namiji. A'a.
Sai ya ce in na rasa ki rannan an rufe babi na.
To, kankat.
In na rasa ki rannan an rufe babi na, sai kuma ya ce me kun ji sai kun shaida.
Au, kuma yi shaida.
Ehe. Yau wato wannan fa abin da yake faɗa fa tabbas ina ganin zai iya faruwa. In ya aurenta shine ƙarshen lissafinsa. Sannan idan ya rasa ta an rufe babinsa.
Ƙwarai da gaske. An rufe babinsa.
Sai yake me ba mu na muna ba wani kumbiya kumbiya, sai ya ce to kun ji sai ku yi shaida akan hakan.
Kowa ya shaida.
Eh, kowa ya shaida. Sai yake cewa me kuma na aminta ku yaɗa.
Masha Allah. Wato har da yaɗawa ma za su.
Eh mana, ba ma wato idan ba misali ma ka ji abun ma ka ce wai a za ka shirya bakin ka ba. In shi ya aminta kawai.
A yaɗa kowa ya ji don a tabbatar.
Ana ganin sa a ce na wance na kaza na kaza na kaza na kaza. Yawwa, sai me sai kuma yake ce mata da turanci in zai kira ta sai canja mata salo. Me kwanke Indo ɗin nan ko Aisha ba zai ce Aisha ba, zai ce Aish, kin gane ai.
Masha Allah. Ƙwarai da gaske.
Sai dan canja mata salo. A'a babe, a'a kaza, a'a kaza. Kin gane? To sai ce mai turanci zai ce mata darling.
Eh. Ye.
Eh, my darling, darling dina kenan. Sai ce kuma mai da larabci kuma qurrat ayn.
Masha Allah.
Ya qurrat ayn, zai ce a'a to sai ita kuma ta ce ya habibi. Kai kai kai, a wannan waƙa wato akwai lamarin gaske.
Kai kai kai. To, akwai lamarin gaskiya. Ka san ma menene?
Mhm.
Inda take cewa ita bata ɗauka ba, kar ta shiga damuwa.
Eh.
In ba shi ba, ta faɗa ruwa.
Mhm. Eh. Au to ita kuma ruwa ta faɗa.
Ruwa ta faɗa. Ka ji fa.
To Allah ya sa da gangawa kwale-kwalen Muhammad ya ɗauko ta idan ta faɗa ruwa.
A me zai hana inda dai yana kan hanya.
To.
Sannan ta ce santa a ran shi tamkar zanen zabuwa.
Eh. Mhm.
Ka ji fa zanen zabuwa.
Rangaɗaɗɗen kenan.
Masha Allahu. Duk abin da ka ji an ce mai zanen zabuwa.
To. Ba gogewa. Daman da shi aka zo.
Masha Allahu. Kuma sannan ba batun ya dashe ko ya yo goguwa.
Eh. Eh.
Kana ji fa?
A a a a a a a.
An ce zanen zabuwan nan rangaɗau.
Mhm. Eh.
Sannan ta ce ba batun kuma ya dashe ko ya dishashe ko ya yi gogi.
A ina an yi batun zaten zabuwa, ina batun a goge ko ya da ko ya koɗe.
Babu wannan batu. To, ka gani fa? Irin wannan baiti ai ba a magana.
To masu kallon mu da sauraron, fatan kuna jin daɗin yadda take kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu. Wannan wanda yake wannan shine karo na farko, wato Dandalin Masoya. Wannan hukumar gidan talabijin da rediyo na Eagle 24 ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Yanzu bara mu je mu ɗan sha ruwa kaɗan sai mu ɗan ji me wannan waƙa take cewa, su ma masoya su ɗan ji ya abin yake. To masu kallon da sauraron barkanmu da dawowa daga cikin wannan wato waƙa da kuka saurara, wato wacce muke ta'aliki a kanta, wato ta Rayuwa Ta Ke Ce.
Rayuwata kai ne daidai ni ba cuta ba cutuwa.
Ba cuta ba cutuwa tunani na ko dai mike ni ma za a samu ni ne ma kawai gani a sai dai kuma ba zan ci abinci ba.
Gaskiya.
Malama Indo, a cikin waƙan nan me kika ƙara zaƙulowa?
To, kana ji fa?
Mhm.
Ta ce idanunta ba su gani in baya nan.
Na'am.
Kwata-kwata ita ba ta gani in baya nan.
Makauniya ce take zama kenan.
A makauniya take zama sai in ya dawo sannan sai ta fara gani da idanunta.
Eh, eh.
Duk wasu da za su zo ba ganin su take yi ba kwata-kwata in baya nan.
Na'am. Irin wato irin wancan mai babbar motar ya zo mai kaza to kai.
Ya zo ya wani ajiye ta duk ba ta gani. Sai shi ɗin nan dai nake gaya maka.
Na'am.
Kuma ta ce da Turanci in za ta kira shi bebinta.
Eh. Na'am. Baby. Duk girmansa ta ce mar baby.
Eh, da girmansa. A, to ai gatantawa kenan.
Baby.
Mhm.
Wai, oni oni a ashe ba ni ba ne.
Ta ce kuma da Larabci, Nurul ƙalbi.
Mhm. Nurul kalbi. Allahu akbar.
Masha Allah, wani abu na tafiya.
Ah, sai godiya. A wannan lamari ya tafiya daidai.
Ah, da ta tsallaka kuma ƙasar can ƙetaren nan, sai ta ce da Faransanci ma chérie.
Eh, can. Eh, maƙota kenan. Masheri. Mhm. Shi mai masherin ke nufi ne to?
Abun ƙauna, ƙwarai da gaske.
Allah. Na'am.
Ta ce ya zarce yanda ake gani, ya zarce yanda Ake tunani a cikin ranta.
Mhm. Ake kuma tunani ko?
Duk wasu masu tunanin cewar wai bai kai ba ko menene Ya zarce.
Shi ne shi ne ko ba. To fa.
Su daina wannan tunanin, ya riga da ya zarce.
Anya kuwa inda wannan ba ita ce ake cewa makauniyar soyayya ba?
To ai in dai makauniyar soyayya za a yi ta kuma ta tabbata ta zama ta gaskiya.
Eh, fatan kuna jin daɗin sa a yadda yake zuwar muku. Yanzu wannan waƙa, shin kina tunanin tana taka muhimmiyar gudunmawa ko a cikin rayuwar masoya?
Ƙwarai da gaske tana takawa.
To.
Musamman ma idan ita masoyiya tana tare da masoyinta. Yake mata irin wa'innan kalamai. Sai ta ji duk duniya babu kamar ta.
Allah!
Ƙwarai.
Satar amsa kenan.
A'a.
Eh.
Babu wanda ya kai ta. Sai ta ga duk wata ma ita mace kamar ma bata yi sa'a ba kamar ita.
Shi kuma gogon naki in ya ji kawai sai ya ga cewar to a'a, wannan huɗu guda huɗu da aka ce in aura fa, ina gani fa nan na tsaya a nan.
Zai dakata daga nan ba?
Ki ce wato akwai hikima kina tsarin nan kenan na abun nan.
Akwai hikima ba ma ɗaya ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan za mu jalin za mu shirin domin lokacin da aka ɗebarwa shirin wato ya riga ya cin mana. Za ku iya bibiyar wannan shiri wato ta wannan tasha tamu mai albarka ta Eagle 24 Radio and Television. Sannan za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na YouTube Eagle 24, sannan a Twitter kuma X Twitter Eagle 24 TV, sannan kuma a manhajar Instagram wato Eagle 24 TV, sannan TikTok Eagle 24 TV NG, sannan sai kuma Facebook za ku iya samu akan Eagle 24. Madadin wanda ya riga ya sada mu da ku kuka ji wannan shiri ya zo kunnen ku rangar ɗau yadda ya kamata, wato Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai yar uwa abokiyar aiki wacce tare da ita ne muka gabatar muku da wannan shiri wato Sai ni Adam Ɗayir Inda da na ja linzamin shirin kuma na shirya na gabatar, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku bisa jagorancin Labaran Isa Sharaɗa.
Aisha Abdulmumin.
Duka duka a nan muke ce muku sai wani lokacin idan Allah ya kai mu.